Wannan littafi da aka kawo nan gurin littafi ne da aka samu da suna ra'ayoyi biyu masu hannun riga tsakanin Ahlus sunna da kuma shi'a masu limamai 12. Asalin littafin wani malami ne a ƙasar Indiya mai suna Abul Hasan Nadawi ya wallafa shi cikin harshen Larabci. Sai wani abokin ɗaya da muka karatu tare a Islam University na Madina wanda ya zo na kai na PhD a can ya fassara shi cikin harshen Hausa. Littafin yana da matuƙar muhimmanci musamman wajen bambance alamomin da za ka gane mutumin da yake Ahlus sunna mai bin tafarkin gaskiya da kuma mutumin da yake bin tafarki mai shi'anci. Littafin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ga waɗanda suka samu dama. Mai sayar da shi ta koma waje ko? Suna sayar da shi akan farashin kuɗi naira 60. To sai tambayoyi kenan ko? Ka fara tambayoyi? To kuma abu da bankuna na musulunci ne?
Inda mata za su iya aiki don su taimaka ma mata 'yan uwansu. A ƙarƙashin tambayar kenan.
Wannan ina ga a cikin dukkan karatuttuka na in dangantakar magana ta kama, mukan faɗakar da ɗan uwa musulmi cewa ya zama wajibi musulmi su buɗe bankuna na addinin musulunci waɗanda suke da tsarin gudanarwa ta addini wanda babu riba a ciki, ba don komai ba sai dan mu musulmi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta mana riba a cikin ayoyin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma a cikin harkar banki akwai riba mai tarin yawa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi cewa la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Allah ya la'anci mai cin riba da kuma wanda ya bayar da riba din da kuma wanda ya rubuta cewa an ba da riba da kuma wanda ya ba da shaida akan haka. To dukan waɗannan dalilai ne da waɗansu ba su suna nuna mana ya zama tilas kenan buɗe bankuna na addinin musulunci. Kuma galibi akwai bankuna da dama waɗanda za su ga masu su musulmai ne gaba ɗaya, ko kuma musulmai su suka fi yawa a cikin shareholders ɗin banki, wanda ke nuna lallai ne ya kasance an samu gyara. Na san cewa akwai wani yunkuri da waɗansu ‘yan uwa musulmi suke a halin yanzu na ƙoƙarin buɗe bankin musulunci. Kuma na san akwai waɗansu bankuna da suka ɗan fara buɗe waɗansu ɓangarori da babu riba a ciki. Za su tsara shi a kan tsari na bankin musulunci, kamar a waɗansu ɓangarori na branch ɗin na Habib Bank. Kuma akwai tsari da yanzu ake ma wanda kwanan da ake jin zai fara aiki, an tara kuɗi masu yawa da za a buɗe wani banki na musulunci. Illa iyaka masu wannan ƙoƙarin muna fatan Ubangiji ta Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, ya ba su himma da kwazo da abin zai fara aiki da wuri, da ya kasance dukkan ma'aikatan bankin mu maza da mata sun samu canji zuwa ga wurin da yake babu riba a ciki. Allah tabbatar mana da wannan. Sai tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba a nan. Malam, muna neman a yi mana bayani akan matar da mijinta ya ƙaurace mata har shekara 9. Kuma ta yi shiru da bakinta, ta kasa faɗa ma kowa, ko yaya hukuncin wannan auren yake?
Hukunci dai kan shi mijin nan ya zama azzalimi.
Don Allah a saurara, don Allah, don son annabi a saurara.
Mijin ya zama azzalimi domin ka'ida ta aure ta wajabta wa ɗa namiji ya kula da abin da ya shafi ci da shan matarsa gwargwadon ƙarfin ikonsa, gwargwadon yalwar dukiyarsa, ba tare da ya yi tsauro ba, ba tare da ya yi almubazzaranci ba. Haka kuma wajibi ne ya kula da suturanta, kada ya ce sai sallah kawai zai rinka yi mata dinki. In mutum yana da hali duk a wata ma in yi bai laifi ba.
Gwargwadon ƙarfinsa, ba ce ya matsanta kansa ba, ce kuma ya mata rowa ba. Sannan kuma wajibinsa ne ya kula da wurin zamanta, duk haƙƙinsa ne, ko na haya ko mallakarsa, yadda zai kare ta daga sanyi na hunturu da ruwan sama lokacin damana da zafin rana, ya samar mata yanayi mai kyau na wurin zama. Sannan wajibi ne gare shi kuma ya kula da buƙatar ta ɗa namiji. Kuma wannan haƙƙi ne da yake mushtarak tsakanin namiji da mace. Ubangiji ta'ala ya halicci mutum ya kuma kimsa sha'awa ta tare da shi. Ɗa namiji ya je yana da sha'awar mace, wannan ba laifinsa ba ne, haka Allah ya tsara jirin halittarsa. Haka ya mace ma ta ji tana da bukatuwa zuwa ga ɗa namiji, ba laifinta ba ne, haka Allah ya tsara halittarta. Wajibi ne ma'aurata guda biyu su amsa buƙatar junansu ta wannan ɓangaren. Idan ɗaya ya zalunci ɗan uwansa, sai Allah ya tare shi, sai Allah ya tsare shi gobe kiyama ya masa hisabi. Da haka duk namijin da yake jin shi yanzu babu ruwanshi da wance, ba zai kula da ita ba, to haramun ne ci gaba da zama da ita haka. In ya gaba zai iya zama da ita ba, sai ya sake ta. Lokacin da yake jin shi ya wadatu ya gaji da ita, a lokacin wani kuma zai je na son ta. Haka Allah ya tsara rayuwa. Ko tufafi ne, lokacin da kake jin ka gaji da wannan tufafin ka jefar, lokacin wani idan ya tsinta ya sai ya su shukuri, sai ya wa Allah godiya a kai. To haka lamarin rayuwa yake. Amma dai mutum ya zauna da matarsa haka kawai, ai ba a yarda ba ma ko wata ɗaya ko wata biyu in dai lafiyar ka kalau. Ballantana a ce an yi shekara, har a ce an kai shekaru 9, wannan ya zama babban azzalimi. Kuma ya nemi gafarar ta yafe masa in yana so ya tsira gaban Allah gobe kiyama. In ba haka ba, sai Allah ya kama su da azaba gobe kiyama gurgurdan yadda ya zalunce ta. Ka'idar shi ne, in dai mutum ba zai yi wannan ba, buƙatar ta da wannan, sai ya sauke mata kawai ya sake ta. Wannan shine ka'ida a cikin musulunci. Kuma ita bai kamata da yi ta zalunci kanta ba, ya kamata ta nemi haƙƙinta a wurinsa ta hanyar da ta dace. Idan ya ki, wakilanta, iyayenta, ƴan uwanta, yayyanta su sa shiga su sa baki a ciki. Ba wani abu ba ne na kunya cikin wannan al'amari. Shi yasa a da mazaje suka yi wa mata ila'i. Ila'i shine sai mutum idan matar ta yi masa laifi, sai ya rantsa ya ce ba zai sake kula da ita ba har abada. To sai ya zama da ita haka baya kula da ita. Sai Allah ya saukar da nasi cikin Alqur'ani ya ce lil ladzina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Lalle waɗanda suke rantsuwa cewa ba za su kula da matansu ba, an ba da damar a jira su ne tsawon wata 4 kaɗai. Da zaran an wuce wata 4 bai dawo ya ci kula da ita ba, ya ci gaba da kula da ita ba, sai mace ta kai shi kara wajen alkali. Sai alkali ya turfafa cewa dole ya ci gaba da kula da ita. Idan ya ce shi ba zai ci gaba da kula da ita ba, sai alkali ya ce to dole ka sake ta. Idan ya ce shi ba zai sake ta ba, sai alkali ya sake ta a madadinsa. A ba ta takarda ta je ta yi idda ta aure wani namijin. Ko da annabi da matan suka yi masa laifi da ya kallace musu wata ɗaya ne kawai, sallallahu alaihi wa sallam. To da haka ya kamata a lura da wannan. Sannan kuma ko da lokacin Umar dan Khattab, lokacin da yake zagaye cikin garin Madina, ya ji wata mace tana jin takaicin rabuwa da mijinta, saboda an sa shi cikin sojojin musulunci. An sa shi cikin sojojin musulunci ya tafi watanni bai dawo ba. Sai Umar dan Khattab ya kirawo yarsa Hafsa matar Annabi, ya ce da ita, wani tsawon lokaci ne ya mace za ta iya haƙura da ɗa namiji ba tare da ta ji ta cutu ba, ko da namiji bai kula ta ba? Ka zo matsayin irin na Umar dan Khattab da tsoron Allah. Ka zo matsayin irin na Umar dan Khattab da tsoron Allah, kuma ka duba matsayin na yarsa Hafsa ce ta matar Annabi fa. Kuma ka duba dangantaka da ke tsakanin ɗa da da ɗa a wato uba da ƴarsa mace. Amma duk da haka bai ji kunyar ya tambaye ta ba. Yace da ita wani lokaci ne da ƴa mace za ta ji namiji bai kula ta ba ko ba ta damu da yawa ba.
Sai ta ce wata 6. Sai Umar dan Khattab ya mai da wannan ya zama ka'ida da doka, duk sojan da aka ɗauka ya tafi jihadi, idan ya wata 6 dole a ƙyale shi ya zo ganin gida, zai zo ga iyalinsa, dan kar a sa matarsa su shiga cikin wani hali. Wannan shine tabbatacce. Kuma wata mace ta taɓa zuwa wajen Umar dan Khattab ta kawo ƙarar mijinta. Ta ce mijina kullum dare yana ta kiyamun laili, kuma da safe ya tashi da azumin nafila. Sai Umar dan Khattab ya ce Allah san barka, lalle Allah ya baki miji na gari. Tace Amir Mu'minin, kullum da daddare sai yayi sallah ne har kusan alfijir ya keto, kuma da safe ya azumi. Tace wallahi kin more, Allah ya baki miji na gari. Sai wani daga cikin yan fadar sai ya ce baka fahimci me take nufi ba, tana nufin mijinta ya kaurace mata ne ba. Don in dai kullum za a kiyama yana da daddare za a yi azumi, kaga ai ba wata harka kuma tsakanin shi da ita kenan ta alaƙar ta namiji da ya mace. Sai ce to tun da ka fahimci karanta kai ya kamata kuma kai hukunci. Sai hukunci yaya ya kamata a yi? Sai ce abin da nake gani a garin mu'minin, a kirawo mijin a tursasa shi da ƙarfin iko cewa a ka'ida ta namiji yana iya auren mace huɗu ne ko? To idan yana iya auren mace huɗu, in za a yi rabon kwana ɗaya ɗaya, kowace mace a cikin dukkan kwana huɗu tana da shi sau nawa? Sau ɗaya. To a tursasa shi cewa dukkan kwana huɗu ukun yi zai yi kiyamun laili, amma na hudun nata ne ba kiyamun laili da nan babu azumi. Haka Umar dan Khattab ya kira wannan mutumin aka tursasa shi, aka ce ka je ka yi kiyamun laili ka da azumi, amma kwana uku naka ne kiyamun laili, na huɗu kuma dole ka bata nata. Shine abin da in an yi wannan ba a zalunce ta ba. A ce abin nufi a nan gurin, matuƙar namiji yana cikin daidaitaccen yanayi kuma mace tana cikin daidaitaccen yanayi, dan a iya samun wani ba ruwansa, wata ma ba ruwanta, amma dai tsaka tsakiyar ɗan adam shine wanda yake ita ce wanda take a cikin kowane kwana huɗu za ta buƙaci namijin su sau ɗaya, shi ma kuma lallai ba zai kasa ba wannan. To dole ne yin haka ga wanda yake daidaitaccen yanayi, amma wanda yake sama da haka kuwa to wannan ana iya samu, wanda take sama da haka ko ƙasa da haka ana iya samu, amma dai wannan shine tsakatsakiya wanda da shi ake faɗa ga abin da ya shafi rinjayen jama'a. Don haka dai wannan mata a halin yanzu tana da dama ta kai ƙara wajen wanda za a shafe mata hawayenta, wajen iyayenta, su kuma iyayenta su matsawa wannan mijin na farko ya tabbatar ya zalunce ta, nemi gafaranta, na uku ya ci gaba ya koma alaka da ita, na biyu kai in ya ƙi yarda da wannan kuma a matsa musu dole ya sake ta, dan zai zama to ya zalunce ta kenan. In kuma tana ganin ba ta son rabuwa da shi saboda an hayayyafa, to shi kenan ita ta ga za ta iya juriya kenan, sai ta yi yin azumi, ita tana kiyamul laili kuma abin da babu ruwanta, kullum dare ta ta kiyamul laili, da safe kuma ta tashi da azumin nafila, ta je ta samu a can gidan aljanna, a nan ta hakura. Amma matuƙar ta san ba za ta iya hakura ba, kar ta samu kanta cikin wani yanayi na saba Ubangiji, sai ta nemi saki. Amma baya daga cikin ladabi ya mace ce dole ka sake ni. A nan gurin iyaye ne ya zama dole su tsare mutuncin yarsu, yayye ya zama dole su kare mutuncin kanwarsu, ya'ya ya zama dole su kare mutuncin mahaifiyarsu. Dole ne ita mace a samu wani namiji da zai tsaya mata gaba don ya kare yancinta. Iyaye su daina sakaci da 'ya'yansu ana zalunta su ba tare da sun yi magana ba. Haka yayye su daina sakaci. Ba a san mu tsarewa ƴaƴanmu ko kannan mu gindi su yi fitsara da rashin mutunci a gidan miji, amma kuma ba a san mu ƙyale ana zalunta su mu ce komai ba. Mutanen mu iri biyu ne, ko wanda zai riƙe sanda ya ce ni ba a yaji a gidana, duk yadda ta yi yaji za a yi mata duka da muciya sai ta koma da ƙarfin tsiya. Wannan ka zama azzalumin uba, kuma ka zama dictator, ba ka da wani amfani. Ko wanda zai ce a'a da ta zo me aka yi miki, zauna nan ya zo nan ya same ni, mijin zai tsora masa zagi ta inda yake shiga ba ta yake fita ba. Wannan ma ya zama shirme. Tsaka tsakiya ake so ka zama, ka tambaye ta ka bincika ka ji me ya kawo ta. In ka ji ita ce take da laifi, ka tsaya ka bi mata kado ka kare haƙƙinta. In ita ce take da laifi kuma ba ita ce abin kai mata faɗa, in ita aka yi wa laifi ka kare mutuncinta. Wannan shine tsaka tsakiya da ake so mu kasance. Allah ya rufa mana asiri.
Wannan tambaya mai tambaya masu tambaya suna cewa ya halatta mace ta guje wa mijinta a wajen bacci saboda a duk lokacin da ya zo wajenta yana aikata azab da ita. Don saboda ya ta gaya wa cewa baya son haihuwa, baya son haihuwa, baya son haihuwa. To da ta ɗaukar magana tana shan maganin haihuwa. Duk da tana shan maganin hana haihuwa ne, amma.
Bai yadda ba, sai kuma yana daɗa guda masa ta wajen wannan abu. To tambayar da take a nan, ya halatta ta guje miki da sanin cewa an ce duk macen da mijinta ya neme ta ta ki mashi, Allah da mala'iku suna la'antar ta? To menene matsayin wannan al'amari?
Wannan gaskiya ne, manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, dukkan matar da ta kwana tana kauracewa shimfidar mijinta, to mala'iku za su yi tala'anta tare garin Allah ya waye. Allah na fushi da ita sai lokacin da mijinta ya huce. To amma kuma tana da haƙƙi ita ya mace. Haƙƙi na saduwa tsakanin ma'aurata haƙƙi ne guda biyu, na shi namijin yana shi, mata tana da shi. Ba ya da yancin da zai yi azalu wai kawai don gudun haihuwa. Na farko, kin haihuwa kansa faɗa ne da manufar aure. Dan manzo Allah ya nuna yana daga cikin hikimomin aure dan a samu haihuwa, kai kuma ka zo kana faɗa da samun haihuwa. Kaga wannan mummunan manufa ce. Shi ma wannan kamar wancan ne. A gaskiya iyayenta ya kamata su tsare mata haƙƙinta. Amma in ta ce za ta kaurace masa, akwai jin tsoron ta faɗa cikin sabon Ubangiji. Kuma in ta ce za ta kula shi, shi kuma zai keta dokarta, dan zai azalu, ko ba dukkan mutum suke son azalu ba, dan ba wani amfanin alaƙar kenan ta auratayya. To ya kamata a nan gurin mahaifanta ko wakilanta su tsaya tsayin daka su kare haƙƙinta. In mijin ya ƙi yarda a nan gurin, mace tana da dama ta nemi saki ta hanyar shari'a. Tana da wannan damar a musulunci, dan ita ma haƙƙinta ne haƙƙin saduwa din, haƙƙinta ne haƙƙin ta samu ɗaɗin, shi kuma ya ce baya so. Kaga a nan gurin tana da dama ta nemi saki dan ya karya ka'idar aure kenan. Duk wannan yana cikin wuraren da in mace ta nemi saki, wato ba za a ce ta saba Ubangiji ba. Neman saki da ke zama sabo shine ba tare da wani dalili ba mace ta nemi saki. To irin wannan annabi ya ce ba za ta ji kanshin aljanna ba. Amma matuƙar akwai dalili kwakwara irin wannan, ba ta da wani laifi. Sai dai abin da ya fi mutunci ya kasance wakilinta ne ya tsaya mata. Har kullum ina ƙara jaddada wannan saboda iyaye suna da sakaci game da 'ya'yansu. Mutum ya san ana azabtar da 'yarsa, ba zai iya kira surukinsa ya masa magana ba, ba zai iya kare mutuncinta ba, har ka ta zo su shiga cikin halin kakanika yi. Wata ta fara shige shige wajen bokaye, wata ta fita yawace yawace wajen alaka da mazajen da ba nata ba. Ka jefa yarka za ta je su shiga wuta a madadin kan tsaya ka kare yancinta. Allah ya rufa mana asiri.
Wannan tambaya tana da alaƙa da lanta da aka yi. Wayanda suka karanta ilimin na daban-daban, kamar su accountant, marketing da dai sauran irin wayannan wanda ba aikin likitanci ba ne ko makamanci. Ya za a yi su tafiyar da rayuwarsu ta hanyar da za su taimaka wa jama'a da ilimin da suka karanta? Tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma, ya matsayin adon 'yan mata wanda ba su riga suka yi aure ba? Ya matsayin adon 'yan mata wanda ba su riga suka yi aure ba?
Bayanin da na yi game da muhimmancin aikin likitanci ko wani abu mai kama da shi, muna magana ne akan abin da ya fi muhimmanci ko abin da muka fi kishirwarsa, ba dan cewa sauran ilmomin ba mu da buƙatar su ba. Muna da buƙatar sauran, muna da buƙata ta sauran ilmomin, sai dai bukatuwar mu zuwa ga wannan ta fi tsanani. Karancin mu a cikin wannan fagen ya fi tsanani, shi yasa sai na ba da yawancin zance na ya gudana kan wannan ɓangaren. Amma sauran bangarori na ilimi, dukkan ilimi yana da amfani, amma ya danganci wata hanya aka baka yi amfani da shi. Waɗanda suka karanta accountancy ko suka karanta administration ko suka karanta menene, akwai wanda za su gudanar da wanda ta karanta administration ba za su zanto su yan principal a makaranta ba, ba za su zanto shugaba ta wata ƙungiyar mata wanda za a tsara wani abu ko na addini ko na rayuwa ba, ba za ta tsara ko da waɗansu sana'o'i nata na gida da suka shafe ta ba, a yi modernizing ɗin sana'o'in da muke da su na gida irin wanda suka dace ya mace ta yi a cikin gidanta na aure, wanda ba sai ta fito ta yi gogayya da maza ba. Duk waɗannan za a iya amfani da su a layi da ɓangare na rayuwa daban-daban. Kuma a yanzu haka ko da a cikin ɓangaren aikin gwamnati, ni ba na cikin waɗanda suke ganin cewa sai ka bi mace kasa ya aiki 100%, amma ko ba na cikin waɗanda suke cewa kuma ta je ta yi kowane irin aiki. Akwai abubuwan da a karan fari waɗansu gibin da kafin a samu mazan, kafin a samu wato a gyara al'amura, dole sai mata sun riƙe su, saboda namiji na da buƙata, mata na da bukatan wannan ɓangaren. Kaga dole sai dai kawai a killace Wuri kaza na mata ne, a sa matan da suka shafi wannan su kula da shi. Wuri kaza kuma na maza ne, a sa maza su kula da shi. Ko da ministry guda ɗaya ce, ai mace tana da buƙatar wannan ministry din yadda namiji ke da buƙata. Sai a ɗauki mata dan bukatun mata yan uwansu, sai a ɗauki maza dan bukatun maza yan uwansu. Amma a gwama a cakuɗa da juna, to nan wurin ne haramci ke shigowa. Dan dole mutum ta samu kanta cikin kaskanci, da namiji ya san sa ta dan yana shugabanta a wurin aiki, ko kuma a'a ga teburin ta ga ɗa namiji suna ofis ɗaya, suna kusantar juna, ana muzurai da juna, ana sakan numfashin juna, dole ta barna ta faru a irin wannan. Shi idan zai zo aiki sai ya yi ado don saboda adadin matan da suke ma'aikatan su ɗaya, ita ma sai ta yi ado don wani ɗa namiji da za ta burge abokin aikin ta ba dan mijinta ba, nan barna take shiga. Inda za a raba to shi ne sai abubuwa su tafi daidai wa daidai ake buƙata. Duk ilimi in mutum ya yi amfani da shi ta hanyar da za ta taimaka addini zai yi amfani, ba za a ce dole sai ɓangare guda ɗaya ba. Amma na ambato waɗancan don saboda sun fi muhimmanci a yanzu, mun fi kishirwar abin da ya shafi ado da ƴan mata suke yi, ko dukkan ma matar da ba ta da miji. Da aka yi maganar sutura ta hijabi, ana maganar hijabi ne ga dukkan matar da ta zama baliga, sawa'un tana da aure ko ba ta da shi, budurwa ce ko bazawara, matuƙar baliga ce dole ta sanya tufafi wanda yake hijabi. An gane wannan? Abin da waɗansu matan suke cewa, a to idan budurwa ta sa hijabi ya namiji zai gane cewa budurwa ce, ballantana ya nemi aurenta. Idan bazawara ta sanya hijabi ta yi lulluɓi, to ai ba za ta samu bazawari da zai ce yana son ta ba. Ma'ana shiga da za ta yi ba hijabi kamar kaɗawa kanta kararrawa ne take cewa ga ta ba ta da miji. Kun ga wannan ai ba daidai ba ne ba. Ita hanya ta neman aure ko hanyar da za a bi a gane mace ba ta da miji kuma har ta samu saurayin da zai zo ce yana son aurenta ko bazawarin da zai ce yana son ta, wallahi ba sai ta yi shiga irin wadda muke yi ɗin nan ta rashin kirki ba ko alama. Idan ta yi shiga ta mutunci, duk dan adam ko baya da mutunci shi yana son mai mutunci, ko baya da kirki yana son mai kirki. Kuma duk inda mace take ta gari ko dan adam guda ɗaya na gari sai labarin sa ya kai inda baka tsammanin zai kai. Dan zaka zo kana son kai aure, zaka ji labarin wata aure kaza, ana labarin ta, duk mutum mai mutunci sai an ji labarin ta. Saboda haka dole ai makwatan ki, makwatan gidanku, ta dama ko ta hagu ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, sun san nan gidan akwai wanki tana zuwa makaranta ko tana kaza ko tana kaza, amma ba ta da miji, budurwa ce ko bazawara. Dole makwabta za su sani. Kuma duk mai neman aure ta hanyar mutunci ta hanyar makwabta yake jin labari, ba wai sai mace ta yi wannan tsiraicin ba. A taƙaice dai sa hijabi ɗin nan, sanya wannan tufafi na mata dole ne ga dukkan ya mace, sawa'un budurwa ce ko bazawara. Illa iyaka mace za ta samu miji ta hanyar labarin ta da za a ji na ɗabi'unta da halayenta na gari da iliminta ta hanyar makwabtanta da sauran danginta. Yadda guda ma mutum zaka je ya aure ba shi ne ya fara ganin matar ba, wani ne ya ba shi labarin ta. Sai ma kila inda zaki tuna ko dukkan wata mabokiyar aure ko wanda ta yi ko wanda take kaza za ta tuna cewa kila mijinta zuwa yayin lokacin da ya zo wuri ce ai na ji labarin ki ne a wuri kaza da wuri kaza. Ba wai kawai ganin ta yi akan titi ba. Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Bismillah.
Mene mana menene hukuncin mijinta? Menene hukuncin mijinta idan jarabawa ta rayuwa ta sa baya iya haƙuri, sai ya shiga hulɗa da malamai irin ƴan zumbur da masu duba? Matarsa ta yi kayan ya bari ya yi, kuma ta yi ta yi ya haƙuri ya yi. Menene illa haka a bisa ka'idar na gaskiya?
Zuwa wajen malamin duba ko zuwa wajen boka ko dukkan wani mai tsubu haramun ne cikin addinin musulunci. Manzon Allah ya nuna dukkan wanda ya tattaki ya je wajen boka ko malamin duba ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Dole ya sallar kuma babu lada. Akwai hadisin da ya nuna dukkan wanda ya je wajen boka ya tambaye shi ya gaskata abin da ya faɗa to ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama wajibi a nan gurin mijin ya daina zuwa, ta faɗakar da shi cewa zuwa wajen boka haramun ne. Idan ba zai ji faɗakarwar ta ba, ta sa wani malami da yake sauraron karatunsa ya faɗakar da shi cewa zuwa wajen boka haramun ne. Kuma ta tunatar da shi cewa shi mummuni gaba ɗaya dama a cikin jarrabawa yake.
Dan Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji shi ya halitta mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku, a bayyana wane ne cikin ku ya fi kyawun aiki. To tunda ko ana cikin jarrabawa, jarrabawa kuma iri biyu ce, kamar yadda Allah ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Muna jarraban ku da sharri, muna jarraban ku da alkhairi. Jarraba da alkhairi a baiwa mutum dukiya da koshin lafiya da sauransu. Jarraba da sharri a jarrabi mutum da cuta ko talauci. To sai ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce abin mamaki al'amarin mummuni, al'amarin sa gaba ɗaya alkhairi ne. Domin in wani alkhairi ya same shi baya tuna cewa dabararsa ce, sai tuna ni'ima ce daga Ubangiji, sai wa Allah godiya, sai hakan ya zama alheri gare shi. In kuma wani sharri ya same shi baya tuna cewa kasawarsa ce da ragwancinsa ko wani ne ya yi masa, sai ya tuna cewa Allah ne ga daman jarrabarsa, dan haka sai ya haƙuri, sai wannan din ya zama alheri a gare shi. Idan Allah baka sai kai godiya, Allah ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode sai mu kara muku. Idan Allah ya hana ka kuma sai kai haƙuri, Allah ya ce kuma inna Allah ma'a sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Amma duk wanda aka ba ya ki godiya, aka jarrabe shi ki yin haƙuri, to kaga ya zama cikin tababbu cikin bayi, Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da ya kamata ta ja hankalinsa ko ta sa a ja hankalinsa akai.
Wannan idan ta ja hankalin, ta ja hankalin ya ki bari, kuma ta sa wayan su ja hankali ya ki bari, yana nuna mata cewa ita ba ta dace ba, su ma ba su dace ba, shi ne da ya tashi. Kuma ya yarda ya amince da wayannan ƴan duban da ƴan duba da abubuwan da yake. Har ma idan zai yi wasu abubuwan ya kan ɓoye, amma tana kama shi kamar yin wanka da wasu abubuwa ko tone-tone da daddare da dai sauran, wato a taƙaice za ko to ta yi da bari ya ki bari, kuma ta yi magana wani sun yi mata magana ya ki bari. A nan tambayar da shi ne, yaya hukuncin zama da shi a matsayin musulmi da mutumin da yake miji da mata, yaya hukuncin zaman da yake na tsarin musulunci?
Mukan yi ƙoƙari a cikin dukkan fatawa da aka yi mun dangane da matsaloli da ka iya faruwa tsakanin ma'aurata guda biyu, kan cewa a yi haƙuri da juna a bi hanyoyin gyara. Ban so kai tsaye in ce miji ya rabu da mata ko mata ta nemi saki. Ba dan komai ba, dan saboda in abu za a iya gyarawa gara a gyara shi. Amma in abu ya kai la haula wala quwwata ba zai gyaru ba, to zama fa ba da amfani. Yanzu misali, bayan da za a yi mace ta zo ta tambaye ni, mijinta ta san yana neman mata, yana zinace zinace, tana da kwakwaran dalilai akan haka, kuma ta yi ta yi ya ki dainawa, ta ce mu yi hukuncinsa, ni kai ɗaya zan iya cewa ta rabu da shi. Dan in ma ban faɗa mata wannan ba, na san na hayince ta har ga Allah, dan zai iya zuwa ya ɗauko cuta ya kawo mata gida, kamar yadda ya ta faruwa. Ko wata ta ce mijinta baya sallah, ta yi ta yi ya rinka yin sallah ya ki. Ban shakka, ban jin damuwa in ce ta rabu da shi tunda baya sallah, tunda malamai ma waɗansu suna ganin wanda baya sallah kafiri ne. To haka idan mutum yana wannan tsubbace tsubbacen, yana wani bunne bunne da bokanci da tsafi, ba da wani amfanin zama da shi. Za a yi haƙuri ne zuwa wani lokaci, a ba shi waɗansu watanni ana jan hankalinsa da wa'azi. Idan ya ki yarda, na tabbatar in kin rabu da shi Allah zai canja miki da mafi alkhairi. Duk wanda ya bar abu dan Allah, sai Allah ya musanya masa da wanda ya fi shi alkhairi. Ka'idar musulunci kenan. Amma in mutum ta zauna da irin wannan, ita addinin tana cikin hadari, da ƴaƴan tana cikin hadari. Haka shi ma miji in ya zauna da mutum mai wannan, a ce miji ya san matarsa tana yawace yawace, wa sai ya haƙuri, ba da wani amfani ya haƙuri a wannan. Ko tana shaye shaye, ko tana tsafe tsafe, tana zuwa wajen bokaye, ta zo ta binne laya a nan gurin, ta binne a ba can, a yanka kaza mai wake wake a can, a yi waye a can. Ya zai tsaya yana tafiya da wata magori a cikin gidansa? Ba da wani amfani. Kai tsaye sai ka faɗa masa magana ɗaya tabbatacciya. To amma duk irin abubuwa mukan fara gabatar da cewa a yi wa'azi, a ja hankali, a faɗakar, a kewaye ta nan, a biyo ta can, dan sa ran ko mutum ya kintu. In mutum ya kintu haka aka fito. Amma duk mutumin da yake sauraron Allah, yake sauraron manzon Allah, an faɗakar da shi ya ƙi ji, to ba da wani amfanin ci gaba da zama da shi, sawa'un namiji ne ko mace. Allah fahimtar da mu.
Bayan gaisuwa da dare, bayan haka akwai wani malami da ya ce akwai hadis na Umar sarkin musulmi, na ga an sa kan musulmi, da ya ce wai idan mutum
Da ya inganta daga manzon Allah ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Ubangiji ta'ala ya yi mun wahayi cewa ku zanto masu kaskantar da kai, har ya zanto ɗaya bai wa ɗaya girman kai ba, har ya zanto ɗaya bai wa ɗaya kushigi ba. Ba kyau nuna wa mutum girman kai. Da wanda ya girman kai, manzon Allah ya yi mana bayanin girman kai, definition ɗin girman kai, dan lokacin da yake mutum ba zai shiga aljanna ba in a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Da wani sahabi ya ce masa, to ai ɗaya daga cikin mu yana so ya ga ya sa riga mai kyau, tufafi masu kyau, takalmi mai kyau, yin tsafta da yin ado, shin wannan ma yana cikin girman kai? Sai manzo Allah ce a'a, inna Allah jamil yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son tsafta, babu laifi. Ubangiji na son ado, dan kayan ado ba girman kai ba ne. Sai ya ce girman kai shine batrul haqqi wa ghamtun nas. Batrul haqqi, kin gaskiya in ta bayyana, ka ki karɓa dan kare na wanda ya faɗa. Wata ta faɗa miki gaskiya ki kin je ki shekaru, ki zazzage ta ko ki ci mutuncinta. Ko ta faɗa miki gaskiya ki ga cewa yau ai ba ta kai matsayin ki ba, ko mijinta bai kai matsayin naki ba, dan me za ta ce miki kaza? Hatta in ta miki magana, to wannan shine girman kai. Da ghamtun nas shine yi wa mutane kallon hadarin kaji, raina mutum, kallon mutum a rene, ina abin da wasu yake cewa kallon bi'ahu. To wannan shine girman kai. Mutum da ya kalle ka sanin daga sama har ƙasa ya kare ma kallo, ya wani kawar da kai yayi tsaki, kaga ya ci mutunci ka. To wannan mai ki gurgudan ƙwayar zarra in mutum yana da wannan a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Kun gane ko? To in mun fahimta wannan shine a matsayin girman kai, kaga wanda ya maka ɗaya daga cikin wannan, kai ba za a ce ka mayar da martani ba ai. Da in ka mayar da martani kai ma ka yi laifi. Amma idan mutum ya kasance kana son mu'amala da shi, kana tusa kanka shi kuma yana jajjanyewa, kana tusa kanka yana janyewa, to ka ci gaba da kaskantar da kanka wurin sa baya da amfani. Dan ya zama kaskantar da kai, musulunci ko ba san ka kaskantar da kai da ma'anar muna da kanka ko wulaƙanta kanka. Kana da daraja shi ma da daraja irin tasa, baka raina shi ba, ka nemi mu'amala da shi yaki, kai ma sai ka ƙyale shi. Wannan baya hana ku gaisa, baya hana kai masa barka in wani abun farin ciki ya samu, baya hana kai masa jaje in wani bakin ciki ya samu. Amma shi ma yadda ya kulle ka kai ma sai ka dan ba shi hutu. Wannan ko ba sunan sa girman kai ba. Ma'ana dai kila ana fassara hadisin ba daidai ba, ko kuma yan hadisin haka ya ce, to ya ci karo da abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, da haka wannan bai inganta ba. Wannan shine bayani.
Malam, mun ji a cikin ƙasar ɗinka da kai na bita zai cewa akwai maganar addu'o'in da ka rubuta ga mata don su samu mallakar mijin. To malam, yaya za mu samu wannan addu'o'i?
Yadda mu tsakani da Allah, kuna son wannan addu'o'in na mallakar mu?
Eh. Wai da za su so faɗa tsakani da Allah.
Ana ce tsakani da Allah, kuna so? Waɗannan addu'o'i na karanta su a cikin wani kaset na daban. Bayan kaset ɗin bita zai da aka yi, akwai wani kaset ɗin da aka yi wanda aka yi masa taken saura kiris, wato saura kiris ki mallake ki. To a ƙarshen wannan kaset ɗin ne na farfaɗi ababen da ban faɗa ba a cikin bita zai, sannan kuma sai na karanta wannan addu'o'in. Kuma daga baya addu'o'in na rubuta su da hannuna, an buga su a kan kwamfuta, na yi bayanin su cikin harshen Hausa, wanda na sa masa suna sako na musamman, addu'a da ladubbanta. Ya ƙunshi bayanin addu'a da lokacin da ake yin addu'a da me ya kamata ki karanta, ga lokacin da zaki yi addu'ar, ga abubuwan da ya kamata ki karanta, ga kuma abubuwan da zaki kiyaye dan addu'a ta ki tafi nasara. Wannan kuwa na san ya yi yawo a hannun mata da dama a Kano da Maiduguri da Bauchi. Ina nan Kaduna ma dan sun samu, ni dai ba da tabbas, amma ina jin a cikin taron nan ba akwai wanda suke da su.
Kala in sun yi muku adalci da kuma rowa ba sa faɗa su ce suna da shi, daga ba za su yi photostat ba su. In kuma har zuwa ga za su muku rowa ko ba sa so a gane su, to ni na muku alƙawari ranar da zan sake zuwa Kaduna insha Allah zan tawo muku da su. Amma na san a cikin taron da akwai wanda suke da shi.
Ba za a yi musu rawa ba insha Allah. Wannan ya alƙawari za mu bincika wayanda suke da shi, za mu bayar, Allah ya so ya yarda. In yana da cikin wayanda suke da su. Kuma na yi alƙawari zan ba da photocopy in kawo hannun Amira da Vice President na Forman da kuma shugabannin MSO da waɗanda ya dace, insha Allah za a samu. Allah ya saka da
Allah ya kuma da.
Tambaya ta gaba shi ne, menene hukuncin mijin da yake kuntata ma iyalinsa a wajen zama, alhalin yana da fatan wadata musu, kuma an yi mai magana, an yi, ya iya wadata musu a wajen zama? Tambaya ɗaya, tambaya biyu ne wani. To a nan idan ita matan ko wasu matan suka tashi ko ta tashi ta nemi wani wurin zama da kanta, ta yi laifi a wajen Ubangiji ko kuwa?
Mutumin da ya kuntata wa matarsa cikin abin da ya shafi wurin zama ko sutura ko abinci, lalle baya cikin ibadur rahman. Dan Allah ya siffanta ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Cikin sifofin su ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su ne waɗanda lokacin da za su ciyar da iyalinsu bukatunsu na rayuwa, buƙata ta sutura ko abinci ko mahallin zama, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yakturu, kuma ba sa yin ƙwauro, daidai wa daidai suke yi. Idan namiji ya kuntata wa ƴa mace dangane da wurin zama, kuma ya kasance mahaifinta ko iyayenta sun yarda su ba ta wani wurin zama da ya kamata ta zauna a yalwace, to ya zama dole wannan namijin ya ba ta dama ta zauna a wancan wurin. Musamman in tana da yara. Wani lokacin za a ga mace a ɗaki ɗaya ita da yaranta wajen biyar ko sama da haka, ita ma kishiyarta a ɗaki ɗaya da yara wajen bakwai ko takwas ko sama da haka. To wani lokacin a irin wannan, ko da kina son ki yi tarbiyya, ba za ta gudana yadda ya kamata ba. Domin yaran nan in suka fara girma, bai kamata a ce maza da mata suna kwanciya ɗaki ɗaya ba, bai kamata a ce suna kwanciya shimfiɗa ɗaya ba, don ya wargaza lissafin tarbiyya. A wani lokacin ma ke kanki mijinki kuma ya ce zai zo wurin ki a irin wannan ɗakin, to wannan ya zama ba mutunci kenan, babu tarbiyya. A irin wannan yanayi dole miji ya yalwata wa mace, alal akalli ta samu inda yaran za su kwana, ya ta bamban da inda za su kwana, dan ya kasance an yi tarbiyya mai kyau. Idan ba ya da hali, to sai a tafi akan larura a haka. Sai dai shi ya hakura da matar kenan, babu shi ba ita sai da rana in yara sun tafi makaranta. Wannan ya zama akwai takuruwa kenan kuwa. In kuma yana da hali, to dole ne ya tabbatar mata da wurin da zai yalwatar da ita ba tare da an yi almubazzaranci ba, ba tare kuma da an yi kwauro ba. Ina cewa ba tare da an yi almubazzaranci ba don saboda waɗansu suna bukatan adadin ɗakuna da yawa, da wanda ake buƙata da wanda ba a buƙata. Har akwai wata yaya ta da na je gidanta na ga ɗakunan ta sun yi yawa. Ni ke ta miji irin wannan ɗakuna haka da yawa, sai ta ji. Ta fito ta ce, to me kake nufi? Wancan ɗakin na keken ɗinki ne, wancan kuma na talfan ne, wancan kuma nawa ne. Da Allah ce talfan yana da ɗakin sa daban, keken ɗinki yana da nashi daban. Waye na ai kun an shiga almubazzaranci kenan. In ba ya bakon ba ɗakin kwana empty. In ɗakuna suka zama empty da yawa dai aljanu suke shiga cikin su kwana, haka manzon Allah ya bayyana. To kaga ba buƙata almubazzaranci, amma in akwai buƙata ta sa a yi ɗaki biyu, uku, huɗu, biyar, wannan sai a yi. Saboda haka ya kamata miji yi wannan. Ya zama wajibi kuma ya yarda da wannan, in ba zai mutu zai ƙyale iyayen su mata wannan, wajibin sa ne ya yarda da wannan. Na'am. Bismillah.
Tambaya, shin musulunci ya yarda ‘ya'yan mata su dinga yin talla a kan menene mafita?
Tallaka a yadda take tsarin talla a yanzu ɗin nan bata halatta ba tsakani da Allah. Domin Galibi waɗanda suke talla sukan samu kansu cikin lalacewa da koyon waɗansu munanan hali da kuma a tursa ta ya mace. Za ta fito da kayan talla ba ta sai ba, ta koma gida iyayenta su zazzage ta. To wannan sai ta sa dole ta rinka murmushi ga samari da masu saide saide da masu sayan wani abu a wurin ta, ba dan koyar ba, dan a sai kayan ta koma gida lafiya. Wannan yana lalata tarbiyya, kuma yakan hana da dama daga cikin yara din yin karatu. Ga rashin karatu, ga rashin tarbiyya, ga kuma yarinya ta koyi mugayen halaye a wurin yan uwanta yan tallar da suke haɗuwa ko a wurin waɗansu mazajen, da dai sauran matsaloli masu tarin yawa. Amma tsari ya kamata a ce gwamnatoci su yi. Gwamnatocinmu ne galibi azzalumai ne. Inda za su yi tsari, dole akwai shirin tallafa ma iyali, maza ko mata, ta yadda ba sai 'ya'ya mata an dora musu talla ba. Lalle akwai waɗansu daga cikin magidantan wahala ce ke sa a ɗora wa yara talla don rashin abin da za a yi, ko abinci ko sutura ko wani makamancin sa. Amma akwai waɗansu kuma gasa ce ta san abin duniya take sa a yi. Saboda haka talla dai kan haramun ce, sai ga waɗanda ya zama dole ba yadda za su yi sai wannan. To su kuma wanda ya zama dole ɗin nan ya zama dole ga gwamnati ta ɗauki nauyin rayuwarsu. Alhamdulillah, a Kano State tun da an fara aiki da shari'a, akwai tsari na hana talla da gwamnati za ta fito da shi kwana-kwanan nan, da kuma tsari na tallafa ma iyali dan ganin ba sai an yi talla din ba, wanda muna fatan sauran jihohi ma za su yi koyi da irin wannan. Allah ya taimaka mana.
Wannan ba tambaya ba ce ba, amsa ce ga wata bayar Allah ta ba malam game da bayanin da ya yi a kan malamai masu tozarta 'yan makaranta ko 'yan university da sauransu. Abin da malama ta ce, malam ba kafirai ke yin wannan miyagun ayyuka ba, wato masu ke da haƙƙin 'ya'ya mata su ce sun neme su ko sun yi wani abu da su da za su ba su jarabawa ko wani abu. Shi ne take cewa ba kafirai ne suke yin wannan ba, musulman ne suke yi da zan su kafirai sun neman kuɗi. Don sun san yawancin 'ya'yan mata ba su yarda da su, wato musulmai. To Allah ba ta da alheri. Tambaya ta gaba.
Wato kawai karin bayanin da yake ne, in mun bi waɗancan matakan da na zayyana, ina ganin za a ci nasara akan magance wannan matsalar.
Akwai bayani da za a yi wa?
Matakan ko shine ya kasance su ƙungiyar ɗalibai, duk wani malami da aka san shi ya shahara akan wannan, a ɗauki mataki a kansa, a kai karansa ga hukumar university, tunda ba wata ka'ida da doka ta university da ta ba shi dama ya wannan rashin mutunci, ba wata ka'ida da doka ta kasa da ta ba shi dama ya tattaka ya mace. Sannan a ce iyaye su ma su yi ƙungiya ta su da duk yarinya da aka keta mata haddi, su ce sai sun ga bayan wannan malamin, su kai shi kara kotu, su kai shi kara hukumar jami'a. Su kuma sauran malaman jami'an da suke ba ɗabi'ar su bace ba wannan, su kare mutuncin su ta hanyar yaƙar ƴan uwansu malamai da suke wannan dan kar su ɓata musu suna. Ni na tabbatar in aka yi taimakekeniya ta wannan hanyoyi, insha Allah za a samu gyara. Shi ko mai yi ji tsoron Allah, ya sani cewa duk abin da yake yana ɗaukar zunubi ne. Wata ƴar shaƙatawa ce ta minti 5 da bayan kayi za ka manta da kayi, sannan ka je kuma zunubin yana nan yana jiran ka gobe kiyama. Allah ya rufa mana asiri.
Malam, maganar darasin mace da kai ta ce an yanke wa mace ta rufe, an yanke wa mace kawai ta bar fuskarta da tafukan hannunta. To menene matsayin niqab ko niqabi a musulunci?
Na faɗa tuntuni. Na ce matsayin rufe fuska malamai sun yi saɓani, waɗansu sun ce wajibi ne, waɗansu sun ce mustahabbi ne. Malaman da suka ce wajibi ne irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz da sauran manyan malamai. Malaman da suka ce mustahabbi ne irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da sauran waɗansu manyan marubuta na musulunci. Da haka dai malamai sun yarda cewa rufewa ita tafi, amma idan mace ta bar fuskarta ba za mu ce ta aikata wani katon haramun ba da har za mu yi inkari ko mu yi mata hijira ko mu kaurace mata, amma dai rufewar ita tafi, haka malamai suke cewa. Ma'ana dai kaga mustahabbi ne kenan.
Tambaya ta gaba ita ce, menene hukuncin mijin da baya yin ma mata sutura ko mata sutura da duk abin da ya kamata ya yi baya yi? Har da suturar yara da dai dukkan abubuwa na bukatun yara.
Wannan ai ina ga makamantar wannan tambayar ta gabata a baya, domin kan mun yi bayanin cewa wajibi ne ya kula da matarsa da 'ya'yansa ta wannan ɓangaren.
To, don Allah malam, wace shiga ce ta dace da ya mace ta yi a gaban saurayin ta wanda za ta aura? Ya halatta ta sa turare?
Ya kamata ta yi a gaban saurayin wanda za ta aura? Tambaya ta biyu shi ne, ko za ta iya tara
Shigar da za ta yi a gaban saurayinta wanda za ta aura ita ce shigar da za ta yi dai lokacin da za ta je unguwa. Wata shiga take za ta je unguwa, ba za ta rage ko ina ba sai fuskarta. Waɗansu malamai sun ce a'a, a gaskiya saurayi wanda yake zai aure na fi sabilillahi, an tabbatar auren ne manufarsa, da bazawarin da yake zai aure na fi sabilillahi, an yadda auren ne manufarsa, babu laifi dan mutum ya ga nan tsintsiyar hannunta, dan ya ga ƙaurinta, dan ya ga wani sashi na gashin kanta, dan ya ga ƴan yatsun kafarta, kar ta sa masa safa dan kan bai sani ba yatsun nawa ne tsakanin. A ji ana Allahu a'lam, ba sun ko da ga hujjar su game da wannan. Hujjar malamai game da wannan suka ce sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullahi ya kasance yana kurinta ko abin da ya shafi gashin kanta, da yawa za ta iya boyewa inda ta sani, tunda kuma har ya ɓoye yana ganinta ba ta sani ba, kuma annabi bai masa inkari ba, wannan ya nuna halacci. Ɗaya kenan. Na biyu, Ali bin Abi Talib, Umar dan Khattab ya ce masa yana son yarsa mai suna Ummu Kulsum, yana da ƴa mai suna Ummu Kulsum. Ali ya ce haba Umar, me zaka yi da ita yarinya karama mara wayo? Ya ce shi dai yana son ta. Sai ce to zan turo ta ka ganta, in kaga ta yi maka shikenan sai a tattauna daga baya wajen batun aure. Sai aka turo ta, da ta zo wajen Umar dan Khattab ta sa wata doguwar riga ta sauka har kasa. Sai ce to ki kuma ki dan dage kafar mu, sai dan dage rigar abin nan tufafin da ya rufe kafar ta ɗin nan har kasa dan kwaurinta ya bayyana. Ta ce wallahi ba dan ka amir mu ba ne ba ne da suna galla maka tafi. Inda a ce ganin kwauri din haramun ne ko ganin kafa haramun ne, da Umar dan Khattab bai bukace wannan ba. To dan haka dai malamai abin da suke cewa, duk shigar da mace za ta iya bayyana da ita a gaban muharramanta kamar wanta ko kaninta ko mahaifinta ba tare da ta ji ta yi rashin mutunci ba a wannan shigar, to ya halatta ta bayyana da wannan shigar a gaban wanda yake son ya aure ta. Sai dai saura da me ba zai kaɗai ta ba daga shi sai ita, dole a samu muharramin ta aure. Kun fahimta da kyau? Ko muharramin nan nata mai wayo, idan yaro ne ya kai shekara 7, mace ko namiji, wanda ba za a yi wa wayo ba, kana turo ɗan ƙaramin yaro tana ɗauke da shi a hannu, yau me zai hana wannan kuwa? Kana turo ɗan ƙarami wanda baya da wayo wanda za a yi kin sayan cingam ko sayan wani biskit ya tafi ba tare da ya farga ba, duk wannan bai halatta ba. Dole sai mai wayo sosai da sosai wanda ko yaya ko can da kallo kai ya san me kake nufi. To wannan irin yaran mai masu bala'a'en wayo su za a ajiye aure dan su zanto security. Wannan shine ka'idar musulunci. Amma dai za ta bayyana da abin da zai gani ya yi sha'awar ya cewa yana son aurenta. Dan kar wata a ce an zo neman aurenta ya kasance ta sanya bakakin kaya, ta sanya niqabi, ta sanya safa, ta fadda kai kasa, wannan ba zai yiwu ba. Wannan gaskiya nake faɗa muku dan kada na hayyace ku, kada in yi muku wani kwane-kwane. Kuma abin da na san ban saba Allah ba ne, dan haka bana jin kunya dan na faɗa. Ba kuma na faɗa dan ku yi dariya ba, sai dan faɗa muku gaskiya. Allah gane da mu.
Mana ya hukuncin macen da ta ce mijin da ya sake ta saki uku, sai ya ce mata ta je duk sakin da take so ya yi mata. Daga baya sai suka shirya, sannan aka sake taruwa bayan ta gama idda, a ba tare da ta gama idda ba. Ba tare da ta yi wani aure ba sai aka sake taruwa aka daura masa aure, ya hukuncin auren?
Wato wannan tambayar tana ɗaya daga cikin tambayoyi da suke ɗan bani wahala idan ina wani wuri ba Kano ba. Dalili tun da na san a Kano nake a zaune, duk waɗanda suke sauraron karatuttuka na da nake a Kano sun saba jin me nake faɗa. Amma idan ka je wani wuri kana jin tsoron kar ka kawo mutane wata sabuwar fatawa ka tafi ka bar baya da kura. To amma sai dai ka'idar gaskiya ita ce guda ɗaya. Duk abin da zaka faɗa kana da dalili a kansa, baka jin tsoron ka faɗe shi. Idan ya so wanda yake neman ƙarin bayani sai ya same ka inda kake ko ya buga maka waya. In ma wurin ya yi masa nisa sai ya buga maka waya ya nemi ƙarin bayani, ko ta hanyar gida ko ta hanyar ofis, ko kuma ya tattaki ya je ya tambaya, har ma ya je da tabar koda ya ji ka sake maimaitawa. A tsakanin gaskiya Na farko, ita mace ta nemi saki haramun ne, dan manzo Allah ya nuna duk wanda ta nemi saki ba tare da dalili ba za ta saki kanshin aljanna ba. Da haka tabbatar abin da kike da cewa mijin ke sake ki ɗin nan sabo ne. Ki istighfari, ki tuba zuwa ga Allah, matakar ba tare da wani kwakwaran dalili ba ne ba. Amma abu na biyu shine idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku, ko na sake ki so ba adadi, ko na sake ki so yadda na ga dama, ko to yadda kike so, duk wannan sunan shi saki ɗaya a cikin musulunci. Dan da musulunci lokaci guda saki ɗaya ne kawai ake iya yi. Lokacin Annabi saki uku ana ƙirga shi ɗaya. Lokacin Abubakar Siddiq har ya bar duniya saki uku sunansa ɗaya. Lokacin Umar dan Khattab har ya shekara 2 yana halifanci saki uku sunansa ɗaya. Duk wanda ya ce da matarsa na sake ki saki uku, to na sake ki, na sake ki, na kuma na sake ki, duk sunansa ɗaya. A lokacin Umar shekara 2 lokacinsa, sai da ya ga mutane suna wasa da saki ne, sai ce kun ga an ba ku jinkiri cikin abu, amma yanzu kuna warke da shi, daga yau duk wanda ya saki uku na mayar da shi uku. To tattauna da malamai suke, wannan magana ta Umar dan Khattab ta isa ta warware abin da Annabi ya mutu a duniya yana yin sa, ya mutu a duniya har ya bar duniya abin yana nan tabbatacce. Suka ce fatawar Umar jan hankali ne, gargaɗi ne, maza su daina cewa saki uku su rinka yin ɗaya ɗaya, amma ba ta rushe hukuncin da ya gina lokacin Annabi. Idan mutum ya ce na sake ki saki uku, lalle ya saba ma Allah kuma yana da zunubi tunda ya yi saki na bid'a, amma matar ta saku ne saki ɗaya dal. Wannan ita ce ka'ida, ta saku ne saki ɗaya dal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa idan mutum ya ce ya sake ta saki uku, ko ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta saki uku, saki ɗaya ne, dan shine lokacin Abubakar, lokacin Umar, a lokacin Annabi da kuma shekara 2 na farkon lokacin Umar dan Khattab. To dan haka wannan mutum da yayi wannan a siffar da aka ambata, farko yayi ganganci, ita ma matar ta yi ganganci, amma sakin da ya ce ya sake ta ta saku, amma saki ɗaya ne. Dan haka komawa da suka yi yanzu yayi kome kenan. Idan aka sake samun lokaci ya sake sakin ta ya zama na biyu, idan aka sake komawa ya sake sakin ta ya zama na uku. Ma'ana idan mutum ya ce na sake ki, to baya iya ƙara wani na biyu har sai bayan ya dawo da ita sai sannan ya ce na sake ki ya zama na biyu kenan. Amma idan ya ce na sake ki ba tare da yayi kome ba, ya ce na ƙara sakin ki, har yanzu ɗaya ne. Domin lokacin da kace ka sake ta, ai ba matar ka bace ba, ta saku din. To idan ka ƙara na biyu, wa kai wa da ba ai ba matar ka bace. Lokacin da ka ƙara na biyu ya zama shirme ne kawai, lagawo ne, baya da inda zai auka kai. Shine ka'idar addini kuma shine dalilai na shari'a suka nuna. Kuma wannan bayanai suna nan daga sunan hadisi cikin Bukhari da sunan cikin Muslim da sauran bayanai a cikin littattafan sunna masu tarin yawan gaske. Wannan dai shine bayani. Wallahu a'lam.
Mace tana idda.
Tambayar ƙarshe kenan ko tuna da an kiran sallah ko?
Mace tana idda sai wani miji yake zawarcinta har ma ya yi mata ciki.
Ba zawarci ba kenan wannan kuma ya shiga wani abu daban kenan.
Yake neman ta. Aka zubar kuma aka ɗaura masa aure. Yaya hukuncin auren kuma yaya matsayin ƴaƴan?
Shi aure ana yi wa mutum ne lokacin da ya kasance tana ta kammala idda, ko in ta taɓa yin zina ya kasance ta yi istibra'i, shine haila ɗaya, kuma daga lokacin bata sake alaka da wani ɗa namiji ba. Duk wanda aka ɗaura wa aure a wannan lokacin shine auren da ya kullu. Wannan mutum da ya zo ya aikata fasikanci da mace har aka zo aka zubar da ciki. Bayan zubar da ciki in ba abin da ya ƙara gudana, kin ga tana cikin idda, wana ta riga ta wanku kenan. To amma yanzu bai halatta su yi aure ba har sai sun tuba daga zinar da suka so biyan. Dan idan shi ya aure ta, tunda ta yi zina da shi, ma'ana za ta iya da wani kenan. Ita ma in ta yadda ta aure shi, yadda ya fasikanci da ita gobe ma zai iya neman wata kenan. To kuma kai musulmi ba a son ka auri mazinaciya, ita ma musulma ba a son ka auri mazinaci. Dan kowanne ba zai amince da junansa ba kenan. Shi yasa farkon abin da za su fara yi tuba. Tuba tawbatan nasuha. Tuban da ta ƙunshi nadama da cizon yatsa da dana sani kan abin da ya faru gare su baya. In sun yi wannan tubar gaskatacciyar tuba kuma ta zo ta yi istibra'i ba komai ta tare da ita, to a wannan lokacin in suka yi aure, auren su ya halatta. Don abin da suka aure haifa na ya'ya sunan su ya'ya, ba za a ce musu kaza ne ba.
Assalamu alaikum. Ku ɗaya haƙuri, akwai wani tambayoyi a nan da za a ɗan karanta malam ya amsa.
Amma za mu ansa su kamar a gurguje saboda lokaci kada an kira sallah.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah ina son a yi mani bayani akan hukuncin bara. Domin wasu malamai sun ce yana da asali a cikin Alƙur'ani, don Allah malam ina son a yi mana bayani.
Bara ba ta da asali cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ba addinin mabarata ba ne, addinin ma'aikata ne. Yan kasuwa, manoma, masu sana'a, yan boko, masassaƙa, teloli, makera, kafintoci su ne musulmi. Mai bara kawai yana ci da gumin wani ne, babu bara cikin addinin musulunci. Ba wata aya ko hadisi da zai goyi bayan bara. An gane ku? Duk malamin da ya ce ayi bara to ya tabbatar kawai ya fita sallar sa ne, amma ba da dalili a shari'a. Kuma irin malaman da suke ta ayi bara ɗin nan, su ƴaƴan su ba sa bara din. Za su biya ƴaƴan su zo su yi karatu a makaranta mai tsada, su ɗauko malami da zai zo ta ƴaƴan su su haddace Qur'ani a gida. Wani ma ya tura ɗansa waje ya je ya yi karatu har ya ci PhD ya dawo, bai taɓa riƙe kokon bara ya ce allazi wahidin ba, amma ya zo ya zuga mutane sai ƴaƴan su yi bara. Kaga ya zama zai ha'inci mutane kenan. Babu bara kwata kwata cikin addini. Da bara da roƙo da maula, manzon Allah ya nuna cewa mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, yana cewa a bani a bani, har sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa babu ko da tsoka ɗaya ta nama. Ko da mutum neman karatu ya je, iyayensa ne ke da haƙƙin su ciyar da shi har ya karatu, ko gwamnati ta ciyar da shi har ya karatu, ko karatun addini ko na boko, amma ba za ta mutum ya je bara ba. Imam Bukhari da muke jin mawallafin Sahih Bukhari ɗin nan, ai karatu ya je nema a garuruka daban-daban, Bagdad da sauran wurare. Mahaifiyarsa ta ɗauki nauyin karatunsa. Duk lokacin da za a tura shi gari, za a tara guzurin da zai ci gwargwadon watannin da zai a garin, wata 6 ko kwana nawa ne. Da safe ga wurin malamin da zai je, da yamma ga wurin malamin da zai je, da dare ga wurin malamin da zai je. In ya gama ya sake dawowa, guzuri ya kare, ya karɓa ya sake tafiya. Amma mu yanzu muna son ƴaƴanmu su yi karatu amma kuma su yi bara. Daga bara ne yaro ke bugewa da wanke-wanke a gidan karuwai. Daga bara ne yaro ke bugewa da satin takalmi a masallaci. Daga bara ne yaro ke bugewa da yawo na jefa-jefa da ika kawai yaro ya zama irin area boys ɗin nan. Ba su da wani amfani tsakani da Allah.
Wannan tana cewa ne a wata mace ce dai ta azumi wato na Ramadan na shekara 2 sanadiyar haihuwa, kuma ba ta rama shi ba har ta tsufa. An ce kuma sai ta rama shi, yanzu ya za ta yi? Sai na biyu a cikin ta ce magana ɗaukar hoto ne, an ce ba kyau ɗaukar hoto ba tare da larura ba. To malam, shi ne wannan bayani yake.
Wanda ta sha azumi ɗin nan bata rama ba har tsufa ya zo mata, yanzu sai ta ciyar kenan. So adadin azumin, so adadin ciyar da miskinai da za ta yi, tunda shine abin da za ta iya yi yanzu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sakacin da ta kuma ta yi ta istighfari, Allah ya yafe mata. Maganar ɗaukan hoto kuwa, malamai suna bayanin cewa ɗaukan hoto sai inda larura, kamar mutum zai passport ko kuma ID card da sauran al'amura makamantan waɗannan. In ba su ba lalle ba ne a ɗauki hoto. In kuma har an ɗauka to kara kafe shi a ɗaki, don mala'iku ba sa shiga duk inda aka sa hoto. Mala'ikun rama ba sa shiga. Kara kafe shi a ɗaki, kara kafe shi a falo. In ki ɗauka sai ki ɓoye can ƙarƙashin gado. In ma tarihi kike so daga baya, ranar da tarihin ya kama kina so sai ki binciko ki gani. Amma ki zo ki ɗauki hoton ki, kin karkata dan kwali, kin sa jambaki, kin zazzare ido, ya za a mala'ikun rama ya shigo fala? Ya shigo kawai ya ganki, ai ba zai yi ba. Sai ta ƙarshe kenan, ta ƙarshe daga ita shi kenan.
Wannan tana cewa ne a maganar da malami akan aikin asibiti da soja. To su yaran talakawa ba su samun wannan dama wato na shiga irin wannan aiki ko kuma sauran ayyuka da ya shafi irin wannan, sai yaran masu hali. To menene abin da su yaran talakawa za a musu dangane da su ma su samu abin nan?
Wannan haka ne, amma na san a yanzu akwai kungiyoyi da ake samu na musulmi da suke taimakawa samari ko waɗanda suke son su yi karatu ko su shiga aikin soja ko na ɗan sanda. Akwai wannan ƙungiyoyin, sai dai ba su da yawa. Muna ƙara kira ne ga dukkan irin wannan kungiyoyi, jama'a su karfafe su da duk abin da ya kamata don tallafa 'ya'yan musulmi. Amma tabbas akwai su. Ko jiya nan ma na ga waɗanda suka zo da wannan manufar da waɗanda suke taimaka musu kuma. Allah ya taimaka mana.
Za mu da wannan ana tambaya cewa bisa ga alƙawarin da